Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato Hantsi Leƙa Gidan Kowa. A koda yaushe sunana Mufida Adnan, wacce kuka fi sani da zakanyar ku, zazzafar ku, jaruwar ku, muryar 'yan kwalisa. A'a, kirari na, amma yau zan manta. Kuna kira na da Mufi babban yarinya. So a daidai wannan lokaci, a bisa ka'idar wannan shiri, ba ni kaɗai bace ba, ina da askarawa. A gefe na ina da Zulaihat Muhammad, wadda nake kiranta da sarauniyar Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wacce aka fi sani da Sarauniya.
Sarauniya Sangaya. Hi.
Sai kuma gashi can MK, me kake kiran shi da gashin shi kace?
Fried, me fried hair.
Me fried hair, but I love it.
Kai ka soya.
I love it. Muna da Isa Yakub, wanda aka fi saninsa da MRC.
The Prince of R&B, gani nan anan. Barka.
The Prince of R&B.
Dan bakin ciki, zaka fara ko?
Wannan dress din da kai kuma yau na menene?
Kai ka sani.
Prince ne, Prince haka suke shiga yau ya Yau
Ba ka ganin kyalkyali?
Ya fito a kai kana ganin babban alaji a nan
Ka sa rigan Yahoo Boys.
Baka ga yadda
wajen.
Wannan kwalliyan Yahoo Boys ne, babu wani wannan.
sarauniya ke kallo na ba?
Ko ba kwalliyan su bane?
Sai kuma Muna da gaye dan kwalisa yau, idan kuka gansa yayi shiga yadda kuka san wani sabon ango.
Zan batar da kai wallahi.
Ƙwarai kuwa.
Mubarak Nuhu, wanda aka fi sani da MK. A za ka yi shiru faɗa ko kai za ka faɗa?
A'a ba sunana ne fa, ke banda mana ni ma dan jinjina kai.
So wanda aka fi sani da MK.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci in kuka ga shigar ma za ku san shigar.
Ni fa bana ganin wani dan kwalisa a nan.
Dan kwalisa ne wani ga hula.
Ni ma dai Ya ishe mu kullum dan kwalisa, dan kwalisa kai.
Ji shi kamar kwarkwar Sino.
Idan hassada kuke min sai ku gaya min.
Ni dai ka san ta gaban goshin ka ce ko ba na ma hasada.
Idan kuke min
Oh, a can gaban goshin keke shine dalilin da yasa ki zo ki
Wani hasada?
In na tashi kiran shi sai na ce
Wani dan kwalisa yana wani jijji da kai.
Kai din da ake ce ma queen ne ko king of R&B?
Queen. Allah.
Queen kuma?
Queen ne ko a turancin bai ishe ni ba.
Kaga Bobrisky ne a nan?
Eh, princess. Princess ake cewa.
Magana ake ta brotherhood ko? To yanzu dai na cire ka daga sisterhood, kai brotherhood ne.
Ai dama haka nake.
Eh, to ai da din turancin ne yake ƙwace min. Ka gane shi za na ce queen kake kowa.
Jin bakin shi a wurin.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta kuna tare da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Sannan za ku iya bibiyan mu a duka social media platforms ɗin mu, Facebook, TikTok, Instagram da kuma YouTube a Alheri Channel. Ku yi subscribing, ku yi sharing, sannan ku yaɗa shi mutane su gani. Duk lokacin da muka tattauna wani batu, muna so ku shigo ciki mu ji ra'ayinku ta comment section. Askarawa.
Yeah.
Askarawa. Wato akwai wani wanda he's a graduate, ya gama jami'a, sai ya zamanto an mamansa ta ce, to tunda ka gama karatu, ga 150,000, ka je ka nemi ƙaramin sana'a ka fara pending when Za ka samu aiki, sai ka dora daga inda za ka.
Ka samu aiki.
So sai ya gwada shi fa ina ba zai yi ƙaramin sana'a ba.
Ya raina.
He's waiting for aikin gwamnati. A zamanin nan aikin gwamnati.
NNPC
Sai in fact aka ce waƙa a bakin mai ita yafi daɗi. MK, ka ɗora wana.
Yawwa, bari in gyara zama. Wannan ba kowa bane illa abokina. Saboda ni mutum ne, like you always say, I speak from my heart.
Not from your head.
Yawwa, not from my nose or my
Ka koma ya je ya maka duka ba.
So abin da yake faruwa a nan shine yana kallo na, ko in kalli kyamara ne. Shi wannan bawan Allah mutum ne mai son rayuwa. Duk muna son chilling ai.
Kowa yana
Kowa ehe. To amma matasa musamman, kafin in ba da labarin matasa, ku dinga saurarin abin da zan faɗa. Shi baya son ƙaramar sana'a. Abokina ne. Da ya gama karatu ya dawo gida, iyayensa suka yi ƙoƙari, ba wai babu kuɗin da za a bashi sama da abin da aka bashi ya ja jari ba ne. Saboda ita sana'a dole renanta ake, sai ka fara daga wani waje. Aka ce ga 150,000, ka fara sana'a.
Ka fara.
Wannan sana'ar idan ka ci gaba da yi, Allah ya sa mata albarka, a hankali Ko a ƙara ma jari, ko kuma a cikin sana'ar ma jarin ka zai ƙaru.
Zai dinga ƙaruwa. Haka ne.
Tunda baka da iyali kuma baka da wani nauyi a kanka.
Allah zai sa albarka.
Abinci ne whatsoever duk a gida kake yi. Sai ce shi ina in za a fara bashi jari a bashi miliyan 3 ko zuwa sama.
Wow, ya ja da yawa.
Gaskiya kam.
Na yi da bawan Allah nan, ya kamata ka karɓi kuɗaɗen nan. Ya ƙi. Ana nan ana nan, yau buga-buga ce dai kawai normal irin ta matasa da ake yi. Babu wani standard or specific business da yake yi wanda kuɗi yake shigowa akai-akai.
da yake
Ƙaninsa ya gama karatu, ya dawo gida, ya yi bautar ƙasarsa ya dawo. Yana dawowa, the same offer da aka bashi da ya ƙi karɓa, sai aka ba wa ƙanin.
Aka ba ƙanin Shi kuma.
Ƙanin da ya karɓi wannan 150,000.
Ma'ana ita 150,000 ɗin Okay.
Aka ba wa ƙanin 150,000, ya karɓi kuɗin nan, ya je dama already babansu yana da container, irin kun gane container da ake sai da wayoyi da
Yeah, na kaya.
Business,
sauransu. Sai ya ɗauki container nan ya ɗan yi gyare-gyaren da zai yi, sai fara sai da takalma irin locally made ƙanin.
Ƙanin.
Yana ɗan yi a hankali a hankali a hankali. To da yake nesa yake zuwa yana siyowa kuma Da araha, in ya zo yana cin riba.
Da araha.
Da tattali da sauransu, yanzu ya bunƙasa har ya yi aure a cikin wannan sana'ar da shi wannan abokin nawa ya rena.
Yake ciyar da
Kuma wasu lokutan idan ya yi broke, wajen ƙanin nasa yake zuwa.
Jifi wannan abokin
Magana ta gaskiya.
Ya yi abu.
Yake zuwa ya karɓi aron kuɗi ya amfani da su.
Abin ya zama.
To abin yana damuna.
Da ciwo.
Yana damuna. To shi sa na ce yau labarin da Mufi ta zo da shi, ta ajiye shi a gefe, mu yi wannan labarin. Matasa, dolan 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 ku ne ku tashi ku nemi sana'a duk kankantarta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda an ce sana'a ta fi sata.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Dolan dole ne duk kankantar sana'a a wannan ɗinta. To kin ji yadda labarin ya
To jama'a, ko in ce askarawa na, duk da MK ne ya bada labarin nan, zan daga hashtag ɗina. Ni ma ba wai an cire na ba yau, tunda shi ya bada labari zan faɗi hashtag ɗina.
To hashtag ɗin ya koma gunku kenan.
Har da kai kai ma.
Har da kai,
Har da kai.
To ai kan kusa an zage shi ne.
A'a, ha ba zai yi ba. So zan daga hashtag ɗina in fara da Sarauniya.
Wannan shi ake kira dogon buri.
Dogon buri?
Yes, dogon buri. Saboda idan ya kasance har mutum, kin san a taƙaice me yake kawo irin wannan? Kawai wani na ga ya zama don yana hawa motar da yake so, yana jin daɗin rayuwa. So ni ma kawai so nake in ga kuɗin ya zo min a dai kawai lokaci ɗaya, in ga kuɗin ya zo yadda zan ji daɗi. Maybe in muka je muka samu wancan wanda muke kallon ya zama wani, to za ka tarar sana'ar da ya yi kafin ya zo wannan lokacin, kai idan aka ce ka yi ta ba za ka iya ba.
Matakin.
Shine hashtag.
Hashtag ɗinki mene? Dogon buri.
Dogon buri.
Isa.
#shashanci. Ƙwarai kuwa.
Shashanci.
Saboda kin gane? Yawanci idan an ɗauka manyan kuɗi, magudan kuɗi aka ba mutum aka ce ka je ka yi business, wallahi rushewa yake. But then idan an baka ƙaramin kuɗi, za ka samu discipline na wannan sana'ar.
Za ka tattala shi.
Za ka yi tattali, kin gane? Har ka zo ka ga ka cimma burinka, ka zama wani abu, har sana'ar ya bunƙasa. So #shashanci.
To, Mufi. Hashtag ɗina wannan tun ɗazu nake ta cracking brain ɗina in ga wani suna ne ma ya dace in kira wannan abokin naka, because I don't want to hurt you and I don't want to hurt him.
For what reason?
Okay. So
Hurt him and hurt me too.
#MK, abokin nan naka, #isrago, saboda an ce mare na kaɗan ɓarawo ne.
Yi sauri ki zo kaina.
Da wannan kaɗan ɗin nan da aka bashi shine zai haɓaka ya
Ga living proof ma ƙaninsa.
Ya
Allah ya so ku bana jan Hausa sosai.
Ya rubanya zaki ce.
Allah ya so ku bana jan Hausa sosai.
Ga living proof kaninsa ya karɓa.
Kaninsa ma ya kawo
Ƙaninsa.
Kuma ya yi nasara.
ya ba da example mai kyau.
Ba har a ɗau dubu ɗari har 150 a baka.
Kuma wannan 150 ɗin a time ɗin da ake magana ba ƙaramin
Ba ƙaramin kuɗi ba ne ba.
Shekaru kusan 5 ne da suka wuce.
Kinga
Kin gani?
Imagine.
Kinga gata ma aka yi masa fa. Akwai wanda suka gama jami'an ba wanda zai ba su jari.
Gata aka yi masa. Babu wallahi.
Kwarai da gaske. Ku waiwayo wani in bada wannan to hamago ni tun kan ma ki ce wannan.
#MK.
Hamago, katan hamago da inda kake kana ji na kai hamago ne.
Kuma muka haɗu da kai sai mun yi ta da kai, ka sani. Yes, Abokina ne.
Babu ruwana dai. Babu ruwana dai.
So wannan aboki naka dai gaskiya, idan kana ji kuma kana kallon MK, kana kallon Zazzafa, kana kallon Sarauniya, kana kallon MRC, the Prince of R&B.
Wannan ya sa ka tashi ka je waɗannan kuɗaɗen da don ko yanzu na san idan ka je za a baka.
Gaskiya ne.
Na san yanzu ba za a baka 150 ɗin ba, za a baka wanda
Sama da
Ya fi haka.
Saboda yanzu yadda abubuwa suka zama, haƙura za ka yi.
Tsadar rayuwa.
Dukkanmu muna son rayuwa mai daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Dukkanmu da muka gama karatu ai haƙura muka yi, muka ɗan fara daga inda muka fara, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kai ma kai haƙuri ka fara daga inda za ka fara a hankali har Allah ya kai ka inda kake so.
Aka ce duk wanda ka gani a rana a inuwa ta rana ya biyo.
Inuwa sai da ya biyo rana.
Ta rana. Maudu'in da za mu tattauna a kai shine raina sana'a. Kamar yadda MK ya ba mu labarin wannan abokin nasa, akwai a lot of matasa, akwai a lot of samari da 'yan mata da za ku ga suna hangen menene ake cewa?
Tana da buri, yawan buri.
Yawan buri.
Yawan buri, Sannan kuma suna hangen inda abu mai maiko yake, which a zamanin nan da muke ciki, ka gama makaranta, see, ni to me ma, idan ka gama karatu kawai ka je ka nemi sana'a.
Dogon buri. Shine yafi gaskiya.
Because aikin gwamnati, kun san yadda aikin gwamnati take a ƙasar nan. So maudu'in da za mu tattauna a kai shine rena sana'a. Guys.
Eh, bari a fara da ni.
To MK ya shiga uku, wannan abokin naka da ya shiga
Da zafi sai ya Abun ba sai ya
Anya MK kuwa, anya MK. Anya.
A'a, ai abin yana damuna ne, abokina ne tun muna yara.
Muna jin ka.
Kuma ba zai, ni mutum ne wanda idan muna tare ba zai yi ni dinga succeeding kai kana waje ɗaya ba. Ƙarya ne.
Gaskiya kan. You're doing it for his own good.
I must carry you along. Eh, kuma a haka it's not as if he's not doing well.
Well, yeah.
It's not as if irin he's totally stagnant kuke ce mashi.
Stagnant, yeah.
Yana guri
Ko static ɗin nan.
In one place, eh.
Yana buga-buga. Amma ba irin abin da nake so yayi ba kenan. Shi ita rayuwa idan ka zama consistent akan abu, dole za ka dinga motsi.
Akan abu ɗaya. Saboda za ka samu experience.
Yauwa, kaka ce yau ina yi can zan yi, yau abu kaza zan yi, yau abu kaza zan yi. To wanne za ka zaɓa?
It's not worth it. Yeah.
Yaushe za ka tara experience?
Jack of all trades amma master of none, duk shirman banza ne.
Master of none.
Isn't it? So zan ba da ɗan takaitaccen guntun tarihi, ba ma wannan takaitacce ba. Lokacin da na gama karatu da na dawo na fara, lokacin kuma ina dawowa sai ɗaukaka ta fara zuwan mu a harkar waƙa. A lokacin an san ni sosai amma ban da ko sisi a jiha ta kenan, ba zan kira sunan ba, wanda ya san da ya san. An san ni amma ban da ko sisi a lokacin, komai sai dai a min a gida. Amma kaka manta abin da nake nufi da ban da ko sisi, a lokacin ma ina da mota amma ban da kuɗin mai saboda babu sana'a. Kawai rayuwa ake ta ƙarya, arin kyale-kyale da sauransu, packaging ake yi.
Packaging.
Packaging, alaji.
Irin na artist ɗin nan.
Eh, irin na artist. Za a gani dai na zo fes fes da mota amma baka sanya aka yi na zo wajen ba.
Na samu
Ka samu mamai.
Maybe kuɗin man ma ya na zo ajiya da Allah dan wani abu an bani. Sai na zo na zauna nawa kaina karatun ta natsu, na ce yaushe ya kamata a ce yau zan yi aiki in samu kuɗi, yaushe ya kamata a ce yau zan yi sana'ar da zan dinga samun abin da zan dinga rufa kaina asiri. Tun a wannan lokacin, ba irin an daɗe sosai ba, na zo na zauna na san yadda na yi, iyayena suka tallafa min, suka bani kuɗi na sai kamera. Mahaifina shi fara siya min kyamara a duniya. Wannan abin ba zan taɓa manta da shi ba, duk da abubuwan da ya mun, amma a ɓangaren like Sana'ata
Sana'a.
Sana'a.
Ya tallafa
shi ya fara siya min kyamara wacce na fara da ita. Aka siya min kyamarar nan, duk da a lokacin karamar kyamara ce, amma na kwallafa a raina fa ni fa da wannan harka sai na yi arziki. Idan ban yi arziki ba kuma sai na dogara da kaina yadda ba zan dinga takura wasu ba. Kuma haka aka yi. Da na fara a hankali, abokaina waɗanda kai da level ɗinka kake wani kana music kake wani photography, haka aka wasu za su dinga discouraging ɗina, in ce a hakan nan da kuke discouraging ɗina, a haka zan ci gaba da yi, kuma za ku zo ku nemi alfarma.
Kwarai kuwa.
Da yawansu suna ji na, a cikinsu waɗanda suke zagi na babu wanda ban taimakawa ba. Taimako in the sense that zaka iya zuwa, maybe zaka ɗan yi wasu hotuna, zan ma kyauta. Zaka iya yin zuwa zaka yi video, zan ma kyauta.
Events ɗinsu,
Event ɗin ka zai zo, zan aika wani ma ya, saboda na riga na kai level ɗin da ya dai in tura ma a yi, ba ni zan je da kaina ba. To wannan abin da nawa na fara, duk da ba zan faɗi figures ɗin ba, amma kuɗin ba wasu kuɗaɗe ba ne masu yawa a lokacin. To sai na zo har Allah ya kai ni wani mataki wanda ina da kayan aiki wanda duk wani wanda yake hoto Idan kana takama kana da kayan aiki, ni ma ina da kayan aiki.
Kai ma kana da su.
Ba wai alfahari ko irin na kai wani level ba.
Gadara, yeah.
Kai kawai dai.
I'm just trying to encourage people yadda irin sana'a take da daɗi. A hankali wannan abin zan, idan misali na ga wannan abin ina so, ban da kuɗin shi, sai in tara kuɗin a hankali, sai in siya, sai in tara.
Sai ka je ka
Before you know it, sai ga kana gadgets in millions of naira. Saboda you can't just start a cewa yau ko kana zuwa ka sai kamera miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan
It's not
Kaga wannan labarin naka ya burge ni, saboda na san cewa kaya wa mutane aiki da dama, har Turawa. And I didn't know this story. I didn't know this is how you started.
Ka gani?
Gaskiya na jinjina
Lokacin da na fara, kayan aikin da na fara da su ƙananu ne. Let me tell you, my studio had local flash. Locally made flash irin na studio. In na yi hoton ya yi haske sosai irin wannan abu, sai na ɗan zo a computer zan yi manipulating ɗin hoton, ɗan yi one or two, sai hoton ya yi kyau da sauransu. A hankali na zo samu flash, like duk flash ɗin da nake so zan iya siya. Saboda business ɗin was established.
Expanding, yes.
Ka gane, to the level that yes, ni da kana zan da ƙirji in ce ina da yara yau, idan ka kira ni aiki, sai dai in ce kai wani muna da aiki, idan kana free ka zo ka je aiki kaza, ko wani ka zo kai kaza, ko wani zo kai kaza.
Za ka tura su.
To amma abokina was in the picture, yana ganin abin da ke faruwa and he refused.
Still bai ɗau lesson ba.
Eh mana.
Ba bai daule.
Sai dai ya ce wai ai ina amfani da influence ina a matsayina na musician.
Artist.
Amma don't you think cewa zuciyar abokin nan naka ya riga ya mutu?
Bai mutu ba. Idan za a yi hustle Ya zai yi, amma shi
Yana yi?
Shi kawai abin da na
abin da yake so aikin gwamnati, white collar job, abin da ake ce mishi shine abin da Turawa suke kira da white collar job.
Abin da na fahimta, abokin nan naka, ko da ya samu aikin gwamnatin, idan ba wai babban aiki bane, ba lallai ya karɓa ba.
Aikin gwamnatin na nawa?
Abin da na fahimta shine shi irin masu, kamar yadda na faɗa baya ne, masu son irin kuɗi kawai ya zo nan da nan.
Yawwa.
Ana so a ji daɗi, ba za a sha wahala.
Ba wai sai an sha wahala an yi ƙaramar sana'a an yi waye ba.
Sha wahala.
To ba ya son sai ya sha wahala, ya fi son kawai kuɗi ya zo masa nan da nan ta yadda kawai zai
Haka yake.
Kun san kuskuren matasa?
ma ya ji daɗin rayuwarsa.
Haka zancen yake.
Kun san kuskuren matasa na wannan zamanin, yadda ka faɗa, white collar job. Kawai ina so a gani fiyas fiyas, na tashi na tafi office. Amma kun san cewa yawanci masu business sun fi waɗanda suke aikin gwamnati samun kuɗi?
A'a, ba ma kusan ba.
Do you know that babanmu
Ai,
Bari Allah gama.
cewa yake sanda mutum zai yi
Bari ya gama.
Bari in gama.
Eh, bari ya gama.
Kar ya nemi aikin gwamnati, ya yi sana'a.
To.
Kin gani, akwai wani gaya a unguwar mu.
Gama karatu.
Kun san sana'arsa? Wallahi rake yake sayarwa.
To.
Raken nan yake zuwa da kansa Ya ɓamɓare.
Ya siyo.
Ka gane, ya sayar. Gayan nan yana da, ina ga yana da adaidaita sahu, keke napep. Ina ga sun kai uku.
To.
Ya yi aure, yana da gidaje biyu. Gidan da yake ciki da wanda yake ba da haya.
Da kuma na haya. To.
Ki duba fa.
Da rake.
Yankan rake yake. Kuma da wannan yankan sai da raken ya kai kansa makaranta. Ina ga yana da NCE or something.
You see what I'm telling you ko?
Kin gani? To yanzu na mai aikin gwamnati da ya yi shekara kusan 10 baya da wannan abin da ya
Wala ba zai iya ba.
Ina fa.
Ni abin da ma nake son dan ƙara wayar wa matasan mu kai a wannan zamanin shine, shi fa wannan aikin gwamnatin da muke ta damun kanmu, ni aikin gwamnati, ni aikin gwamnati, wallahi aikin gwamnati bai fiye sa mutum yayi arziki ba. Saboda kuɗin aikin gwamnatin nan kowa ya sani ba wai
Hey.
Babu yawa,
irin ba kuɗi ne masu yawa ba. Wallahi kamun month ɗin da za a baka kuɗin ya zo, ka cinye kuɗin, ka ci bashi.
Ka ma ci bashi.
Ɗaiɗaiku ne a cikin ma'aikatan gwamnati suke ɗaukan babban salarin da za a ce ba za su shi kan wata ya ƙare
Kin san me ake gani? Kin san me ake gani ne? Ka san akwai ma'aikatan gwamnati da za ka ga suna living luxurious life.
Exactly.
Amma kun san cewa kuɗin nan ba halal bane?
Ba halal ba ne.
Mana.
Ba ma loan ba.
Ba ma loan ba. Ba ma loan ba.
Gaskiya halal bata ba a aikin gwamnati halal bata babban arziki.
Corrupt money ne. Corrupt money ne. Corrupt money ne.
Ko ni yanzu ina alfahari irin idan misali na tsaya a ce wai na tsaya sai na nemi aikin gwamnati, maybe irin
Kuɗin gwamnati ne suke ɗibawa.
A babban ma'aikata.
To ba za ka samu abin da na tabbatar ba zan samu abin da misali nake samu a yanzu ba.
Kike samu yanzu. Thank you very much.
Misali za ka dan yi abin da kake so, ka dan yi wa kanka wani abin, amma idan kuɗin aikin gwamnatin ne, ba lallai a ce ya kai satin limit din da za ka iya yin wa'annan abubuwan da kake iya ɗauka yanzu.
Za ka iya ba.
Shi yasa fa yanzu kaga iyaye yawanci iyaye da suka yi waye yanzu suka yi hankali, yaro na zuwa makaranta
Ba lallai ba gaskiya.
Yana koyan sana'a.
Yana koyan sana'a.
Yana koyan sana'a.
Yes.
Most cases,
Kaga sana'a nan da ake rena, carpentry job, carpentry work, tailoring,
Tailoring, tailoring,
Tailor.
Riwaya suke ce mai da
Makaniki.
Makaniki ɗin nan masu Wane ne ruwaya?
Riwaya tukunna. Riwaya sunan shi ko?
Ruwaya su ne masu irin gyare-gyare
Gyaran wayar mota ko wani gida ko wani meme ko da irin su kanikanci da ake renawa.
Wayarin na
Yanzu misali idan ka koyi wannan sana'ar a nan, kana tsallakewa ƙasar nan ka zama kuɗi.
Akwai mutanen da kana nan kana daga shoulder wai kai mai kuɗi, irin kana wanka kana wai kai babban mutum, wani mai wannan mai facin na unguwanku ya fi ka kuɗi.
Wallahi haka ne.
Kwarai kuwa. Kawai fes fes ne.
Kawai dai kai ka fito
Fes
Fake life,
fes kana kwambo, amma wannan mai facin da kake rena, abin da yake samu a yini ɗaya, a yini ɗaya abin da yake samu idan ya
ne fa.
Zai iya kai rabin salarin ka.
kwana 4 yana samu shine albashin mutum.
Shine.
Wai ku kuna ma magana, ga a very good example shine a kaina. I am a medical personnel. I studied health at university. To me yasa bana aiki a asibiti? Kowa idan akwai wacce za ta samu aiki da wuri a duk inda nake so a faɗin Najeriya nan ne Amma wallahi ba zan iya ba.
Ke ce, ƙwarai kuwa.
Tunda na gama karatu, na gama bautar ƙasa NYSC, ina nake ta fafutuka na da wa'annan ƙananan ƙananan abubuwa.
Shine dai kaɗan.
Saboda nawa ne albashin?
Shine.
Akalla in ya haura 150,000 to wannan dubu like 150,000 ɗin nan I can work a
Ashirin da ashirin da hamsin.
Transportation.
cikin wata.
Wallahi a one week za ka iya samun ta a
Ke kina magana a one week, a cikin awa
Talla ɗaya ma, yawwa, talla ɗaya.
Talla Wallahi
samun more than wannan kuɗin da shi.
ya zo.
Zan iya samun more than kuɗin da gwamnati za ta biya ni.
Amma kuma idan aiki kake, idan aikin gwamnati kake, a ciki za ka yi feeding, a ciki za ka yi transportation, a ciki za ka duba
Sosai.
Gashi baka da
lafiyar
Kwarai
lokacin kanka.
Nawa zai rage?
kuwa, da iyalanka.
Lokacin kanka.
Shi yasa fa yanzu nan yawancin ma'aikatan gwamnati su ma sun fara hankali.
See?
Sai ga mutum yana aikin gwamnati ya nemi sana'a yana haɗawa.
Yanzu yayana.
Zai je office, da ya dawo sai ya je wurin sana'arsa.
Yanzu yayana lecturer ne, ni nike bin shi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ni ne urgent 5K din shi sometimes. Yace MK, yace karka wani tunanin wai wani aikin gwamnati fa. Face to face yake gaya min. Like he's doing well, ba wai he's not doing well ba, as a lecturer dole zai dan sarara, amma babu ranar da zai ce MK haufa da zan ce okay fa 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 din ba. Ka gane, there is no broke day for a businessman.
Haka ne.
Haka ne sosai.
Ko ba ka da kuɗi profit, akwai jarin zaka dan taba kuma zaka mai da su.
Haka ne.
You understand what I'm saying?
Kun san cewa akwai lokacin da irin in naji accounts ina ya fara ƙasa, idan yake ina da personal line da waya wanda I do receive calls for advert da sauransu. So idan naji accounts ina ya fara, akwai lokacin da zan yi sati ma ni ba ruwana da wani talla. Amma idan na ga accounts ina ya fara ƙasa, kun san ya nake yi? Sai in koma WhatsApp in dinga bin chat ɗin mutane ɗaya bayan ɗaya.
Ko za ki ga wanda yake son
Ga waye za mai
Sai zan ce okay, advert wani iri yake so, wani iri a turo min. Daga nan sai you know.
You see?
Eh?
So business yayi.
It's
Business yayi.
Kuma shi kankantarsa shine ma albarkar ni a nawa tunanin. Idan ka fara business from a higher taste, ba za ka san ups and downs in business din ba.
Rurgujewa za ka yawanci.
An buɗe ma shago, eh, mu je zuwa.
To yanzu akwai ɗan takaitaccen labari a taƙaice na wani da muka yi magana da shi, ya zo yake faɗa mai, ce, "Sarauniya, wallahi time ɗin da na zo zan fara sana'a, ba ni da ko sisi, sai dai in je in zauna a ɗan bani kaya in siyar in samu riba ta in bayar. Kawai sai wani a cikin friend ɗinsa ya ce, dan na mishi tambaya ne, na ce me yasa abokinka nan ko me yayi kai a wajenka sai ka ce ai daidai ne, kai ba za ka taɓa faɗan laifinsa ba, sai ka ce ai daidai ne?" Sai ke ce min, "Wallahi sarauniya, akwai abin da ya mun ba zan taɓa manta da shi ba. Lokacin ba ni da kuɗi, ba ni da ko sisi, sai dai in zo in zauna a kasuwa a ɗan bani abu in ɗora nawa in samu. Kawai sai wata rana sai ce bari ya bani aran kuɗi in juya, idan na juya in ya so abin in na samu nawa sai in bashi nasa in ci gaba da juyawa." Ya ce abin da ya bashi 300,000 akan ya juya ya samu yana na, ya ce ba zan taɓa manta ba, sababbi karkar, saboda lokacin yana da kuɗi sosai. Wallahi ya ce amma da ya fara da wannan kuɗin, kamun shekara ta zagayo kuɗin sun kai miliyan 1.
Ya zama abin da ya zama. To.
Ya zo ya cire kuɗin wannan abokin nasa ya bashi.
Ya bashi kayan shi.
To yanzu magana da nake ma, a dai inda yake kasuwancin yana ɗaya daga cikin masu kuɗin wajen.
Manya-manyan masu kuɗin wajen.
Wallahi.
You see?
Shi kuma wanda ya bashi wannan kuɗin ma ɗin da ake magana yanzu bai kai shi ba, bai kai
Gani?
Kaga abin da ake faɗa ko?
ko rabin sa ba.
Kun ga? Allah ya albarkace shi.
Shi da shi ma yana masa yana masa sacrifice sosai irin yana masa abubuwa yanda ya kamata irin hakan nan.
Taimaka masa. Kaga kuma advantage na taimakon juna kenan.
To, eh Yawwa.
Haka ne.
So amma mu a cikin mutanen ma za ka ga wallahi ba lallai mutum wai kaga yana buƙatar taimako, kai kana ƙyashin ma ka taimake shi saboda kan wata rana ya zama kamar kai.
Zama wani abu.
To dole sai mun cire irin wannan abin daga zuciyoyinmu.
MK, kaga. MK, kuma kaga akwai wani abu, akwai sila.
Eh?
Ina da wanda na sani, ka gane? Graduate ne. Tun ma kamun ya gama makaranta yana aikin tiles. Ka gane? And so sai ya samu wani contract da wani mai kuɗi haka. Sai dai suka shaƙu, shi yake mai duk gidajensa saboda the man was investing in real estate, yana harkan gidaje haka.
Gidaje, gini.
To duk wani aikinsa shi yake yi masa. Sai aka yi sa'a Irin wata rana haka kawai suna magana, sai yake ce, "Ai ni graduate ne." Ya ce, "Haba."
As a graduate.
Sunan nan akwai daɗi a baki.
Ah, akwai daɗi.
Akwai daɗi a baki. Amma ba ko sisi in baka yi sana'a.
So ka gane? Jin haka da mutumin nan yayi, wallahi sai da ya nemo masa aiki.
To.
To imagine cewa ya rena sana'a.
Yawwa.
Ina zai samu wannan damar?
Ba zai samu ba wallahi.
So there is always
Kuma ita mai ake cewa ne, ba wai muna kushe aikin gwamnati ba ne ba, ka sa akwai
Eh, Wallahi na faɗa haka a raina.
Eh, suna nan. Wayanda suka ga dividend of aikin gwamnatin za su ke cewa
je su yi.
Idan kana da dama, ai aikin gwamnati kala kala ne. A aikin gwamnati ma
Ai aikin gwamnatin ma kowane kala ne mutum ya je yayi, amma definitely ya zama kana da wani sana'a.
Ka riƙe wani abu. Plan B.
Yawa, kana da plan B.
Plan B oh.
A ita ai maganar dama kar a raina sana'a ne.
Da
To amma maganar da muke, mutane masu high taste.
High taste.
Ka gane? An baka misali teaching job, kuma a aikin gwamnatin ne.
Sosai.
Quite alright, aikin gwamnati akwai na teaching job. Wani ba zai karɓa ba. Ni ne zan ma aikin koyarwa, ni da na yi digiri, ni da na karanci public admin, ni da na karanci, sai ya ce shi lallai sai ya samu aiki daidai da qualification ɗinsa, daidai da abin da ya karanta.
Who degree help?
High taste.
Yawwa.
Irin su NNPC ko?
To idan baka samu ba fa?
NNPC.
Yes.
NNPC.
Idan baka samu ba fa?
Kowa NNPC.
Manager.
Idan baka samu ba fa, sai ka haƙura da abin da kake da shi ko ka je ka koyi trade.
Shine.
Kuma da akwai wani aboki na still, shi wannan ban san wani irin suna zan kira shi ba. Me ce min yayi wai ya riga ya yi outgrowing din koyan trade.
Hamago Pro Max kenan.
Wai ya yi outgrowing. Da shekaru na fara, like sai da na haura 25 fa na fara photography. Ka gane me nake nufi? Amma wai shi ya yi outgrowing din da zai koyi kowace iriyar sana'a. Kuma gashi har yanzu ba labari.
To ai kwa zai ta zama shi da ko sisi.
Ka yi outgrowing, kana ta growing, amma kuma shiru kake ji.
Shiru. Wallahi.
Ka gane? So dole mai haƙura in faci ne. Ka ganna nan da kake gani, idan na fara lissafo ma sana'o'in da na yi za ka sha mamaki. Kuma ba wai ƙarya zan ma ko don in burge ka ko wani abu ba. Na yi fenti, na yi aiki a fruit market, Zuba fruit market, duk wanda ya san wajen ya san irin wasu ɗin da na yi transportation.
Kaman ka sai da gurasa ko muka haɗu
Na yi POS, a ban sai. Na yi POS.
Shi kuma
Na yi photography. Na yi abubuwa waɗanda wasu kawai normal abu business ne irin haka na unguwa da sauransu.
Gaskiya kai jarumi ne.
Ka gani? To idan ka rena sana'a ba za ka kai labari ba.
At all.
Sai mutum ya ganka a mota ka basar kana dan shan AC sai ya ce,
Kuma sai kuma baka san abin da zai baka mamaki, idan aka ganka ka basar ɗin nan a zazzafan mota, zazzafa.
Bai san daga ina ka fara ba.
Na gode.
To kawai shi wancan kawai abin da yake tunani, ai MK Isa zai fara tunanin MK
Anya ga nan ba Yahoo yake ba kuwa.
Ba a san ups and downs
Ba a san wahalar da ake sha.
Ba a san wahalar da ka sha.
You see, akwai sacrifices ɗin da ake yi.
Ba a san wani kalan up and down
Yanzu misali za a kira ka aiki wani gari. Kai sacrificing ka ba hanya sharp sharp. Ba kamar da ban za ka tafiya ka tsaya ka kintsa ka yi waye waye. A'a, ana kiran ka kawai you just go saboda hustle ɗinka ne, dole you have to be there. Amma wani a'a shi kai shi ba, I don't like stress, I don't like, you don't like stress, but you like money and you like chilling. Dole sai ka yi stressing zaka samu kuɗi.
Akwai manyan-manyan mutane, kun gane, da suka samu arziki bayan sun wahala.
Sosai.
Ya kamata a samu shiri, kin gane, irin za a dinga kiransu suna ba da tarihinsu.
Wanda zai dinga tattaunawa,
With time, with time, in Allah ya yarda za mu dinga
Saboda matasa, kin gane, matasa, yeah, I think we need to do that here. Saboda matasa su ji, su san cewa samun success yawwa, it doesn't come easy.
Kowa fa ya bi ta Kowa ya zauna a inuwan nan fa to ta rana ya biyo.
Nothing good comes easy. You have to work for it. Kin gane, ka duba kamar yawancin celebrities ma na yanzu. Za ga mutum ya sai da rat poison da ina ga Patoranking ko?
Patoranking.
Patoranking, yeah.
Ya sai da rat poison da.
Haka ne.
Timaya.
Timaya ya sai da plantain.
To.
To kin gani, they started from somewhere. You can't just wake up. The only thing you start from the top is digging your grave.
Yes.
Exactly.
Yes.
So ka gane, you just
Exactly.
Exactly.
Eh mana.
Ku bari na yi magana.
Eh to, sorry.
So sorry sir. Prince.
Eh, sorry,
Prince ya yi magana.
Yawwa. So ka gane, you must start from the scratch to get there. And kuma yawanci business da aka fara da ƙaramin jari, I'm telling you.
Ya fi rubanya ya zama babba.
Saboda you get experience.
Haka ne.
Za ka facing challenges and you know how to go about them. Ka gane ai. And then if there's anything you need to do to achieve what you want to achieve, sai ka gyara.
A hankali.
A hankali ka gyara har ka kai matakin da kake so ka kai.
To yanzu a cikin wannan fannin da muke, mata ma fa suna da problem.
Sosai.
I'm telling you.
A'a, sosai.
Let's hear it.
Bari in gaya ma wani abu.
Let's hear it.
Yanzu mace, a manta da wai dogaro da namiji. Ke a matsayinki na mace, kaki ce okay, a ni mace ce, ai aikin office ne fi fitting ɗina, kaza kaza, a'a.
Ba sa'anninki ne suke yin makeup ba suna samun millions of naira?
Sosai.
Ba sa'anninki ba ne suke zama chef? Ki ajiye degree ɗinki. It's just a paper.
A paper.
You just You went there to just acquire the knowledge.
Ai kai ma ka je da nisa. Ga da yawa a cikin gidajensu ma suna yin zobo, suna wani abu dai haka.
Zobo, kunun aya.
Kunun aya a fridge.
You know, all the small
And they are getting
Wallahi akwai matar dan
snacks.
Eh, mana.
uwana tana nan, pure water nan da kuke gani, a rana sai leda 20, 10 da kunun aya da zobo ya kare a rana ɗaya.
To.
Kin gani?
Ya sa mata
Wannan ba sana'a bace mai kyau.
Sana'a ce babba ma.
Ah, saboda girman kai ni in yi business, in yi yadda mata suke magana, kan kai ni sister Kwaikwayon ku nike yi.
Abu ne fa na ciki. Girma na? Da girma na.
A matsayina na sarauniya.
Sarauniya, in yi sai da
Sarauniya.
Na zazzafa.
kunu.
Yanzu you could imagine a ce wai Mufi tana sayar da kunun aya a
A matsayin Mufi na
To ka ji irin abu. Sai da ta fara cewa you could imagine.
You could imagine a ce A whole zazzafar
Ka gane?
Zazzafa.
murya yan kwalisa a ce tana yin hallaka kwabo a cikin gida.
Bata kama bane, bata kama bane.
There was a time na so na fara business din, akara business.
Kai zaka ke toya?
What are you saying? Zan kirawo mutane ne mu fara joint business. Akwai mata waɗanda suke zaune ba sa komai.
Ke kana ba su.
Kuma I am not going anywhere. I'm standing there to sell the akara for people.
Kai za ta ba kuɗin?
Am I not there to make my money?
Yeah.
Ina ruwana da kai, zaka ciyar da ni ne idan ban da abinci?
Kuma gaskiya ai akwai irin su ma a Kano.
Ai ba Daudu bace ko wani abu.
Akwai sosai.
Mata ne za su dinga yin soyawa, su dinga
Masu doya, masu soya
Doya da kwai.
komai.
Masara, mazaje, yawanci mazaje ne masu ke wannan sana'a.
Kana ji, mata ne za su soya. Mata ne za su sarrafa.
Wallahi.
Amma ina nan da apron kuke ce mishi ne ko mai wancan abin na wannan, a nan zan dinga karɓan kuɗi na ina cusawa.
Wallahi.
Idan aka tashi zan biya. In yamma ta in kwashe kayana in je in yi bacci na da munshari in tattara kuɗi na a gefe.
Kun san me kuka tuna min ne? Nake dariya. Wani wallahi saurayi fa sosai. Yana irin gasa yama masara.
Waina fulawa?
Masara.
Okay, masara.
Masara, yana gasa masara, muka je ni da sista na muka siya, yau mun zo za mu tafi gida. Gobe ma da muka zo za mu tafi gida, sai sista na ta ce masa, wai baka yin mai gishiri?
Masara?
Eh. Da muka ƙara dawowa sai ya barbaɗa mana gishirin.
Akai.
Iri na ne.
Good business man.
Abin da kuke so shi zan muku.
Sai ya barbaɗa mana gishirin a kai.
Inda za ku biya ni kuɗi na.
Na je ina ta dariya, na ce okay, duk abin da kake so zai ma kenan. Kaga wannan business ɗinsa zai Eh.
Sosai ma kuwa. Kuma ba kunya. Yanzu wannan ba za ka zage shi ba. In ka ɗaga yatsa zan ɗaga.
No, zai zage shi. Akan me za ka zage shi?
As long as I am not begging you.
Shi da sana'a shi ba sata ya je yana yi ba.
Yawa, Akwai magana da nake-
Ba masu sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa nan da muke, ko in ce maudu'in nan da muke tattauna a kai. Ku ci gaba da yi mana sharing, ku yi liking, ku danna ƙararrawa yayin da duk muka ɗora duk wasu shirye-shirye za ku gani. Sannan kada ku manta, the most important part of it shine ku shiga ku yi mana comment a comment section akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai.
Comments, Su dinga danna notification domin in muka ɗaura post,
Yauwa, za ku ke ganin duk abubuwa ba.
Ƙararrawa, ƙararrawa.
Ƙararrawa.
Ƙararrawa, ai na faɗa da Hausa, malam Bature.
Notification.
Notification, notification. Okay, ku dinga zuburbuɗa mana ƙararrawa. Ƙararrawa shi ne da turanci.
Kalalan kalalan.
Kuna ji ko akwai wani do talla ya ce zai bani, amma I don't know what happened, bai zo Yawa, bai yiwu ba.
Abin ya yiwu ba.
I think lokacin ina serving a Jigawa, sai ya mun magana ta line da nake karɓan advert ta WhatsApp, ya ce da Allah Mufi, ina so zaki man talla. Sai dama kana cewa zan miki, zaka min, zan maka talla, zan ce tallan menene? Because Eh, kana ji?
Sharaf za ki ga message ɗin. Amma aka ce in aka ce hi Mufi, ko kula su za ki yi.
Amma ban yi blocking ɗin, kana ji? So this guy, sai tambayar da nake fara wa kowa, talla me? Because akwai certain talla wanda bana karɓa saboda mutunci na.
Talla wanda
Mana,
Kun gane, da kuma mutuncin page ɗina. Kun san me ya ce min? Wainar fulawa. Sai na zaci rena min hankali yake yi. I wanted to block him lokacin. Sai na ce turo min abubuwan. Sai ya turo min. Ashe gayan nan yana da branch.
Ya yi strategizing abin shi.
Yes, yana da branch a Ɗorayi. Dan Ɗorayi ne, na san yana ji na ko yana kallo na. Yana da branch a main branch ɗinsa shine a Ɗorayi. Yana da wani a Farm Center. Yana like branches da wajen biyar ya lissafo min na sayar da wainan fulawa.
Sayar da wannan.
Shi na Ɗorayin is like shi yake yi, sannan sauran branches ɗin ya sassaka wasu mata su suke yi.
Oh, okay.
I was impressed. So sai na ce mai okay, duk kamar cewa yi wai zan zo wajen ne zan a yi video da ni ko yaya ne.
Za ki ɗauka ina jin bidiyo.
I don't know what actually happened and we lost contact ne ko yaya ne, ban kuma jin sa ba dai.
Sai voice.
Abin bai yiwu ba.
Amma dai yanzu da ake maganar
Wannan dai ai kaga zai motivating din mutane.
Sosai, ya burge ni fa.
Kaga zai motivating.
Ya burge ni saboda ya tuturo min da na zata ƙarya ne, maybe he just want to tease me ko he just want to speak to Mufi or whatever. So kawai da na ce ya turo min da hotuna, sai na ga ya tuturo min Gashi nan dai da apron a jikinsa, abubuwansa
Abubuwan shi.
Abubuwan da yake aiki.
da irin charcoal coal ɗin nan na kurfo kurfo na gawayi yana like, I was like, namiji.
Kayan abinci.
Eh, ku kuma mata nan taba ku kaɗan.
Muna
Kar ka riga ni.
Daina.
Ina ji.
A'a, sai na taba, kai ka san halina ai.
Kila abin da nake so na faɗa ne.
Ku daina judging ɗin mutane.
Aka ce do not judge a book by its cover, right?
by its Ku daina judging ɗin mutane, musamman matasa, based on sana'ar da suke yi.
Kwarai kuwa.
Gaskiya kuma akwai wannan matsalar wallahi.
Kwarai kuwa.
Babu daɗi. Kana son yarinya amma kana tsoron wai kar ta ganka kana yin facin.
Kana makaniki, eh.
Kana faci, kana da hundreds of thousands of naira a account ɗinka, ina ruwanka?
Kana rufawa kanka asiri, eh. Sun fi son ɗan ƙarya ai.
Sai wanda zai zo
Wata daga ranar da ta fahimci tana kula ka, daga ranar da ta fahimci mai faci ne, wallahi ba za ta ƙara kula ka ba.
ta ganka kana facin nan ba ta ƙara kula ka ba. Kuma ko kaga sana'o'in nan da ake yi, I'm telling you, babu wanda zai zo ya dinga sana'a kullum ka gan shi a waje ɗaya kuma baya amfana, kaga yana zuwa.
Haka ne, Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Ka gane me nake nufi? Akwai mai facin da na sani yana da bus bus. In fact, kullum sai ya wuce ta ƙofar gidanmu. Ba na son in kira sunansa ne, babban mutum ne. Faci yake amma yana da bus. Irin wannan wanda
Da ake masa business.
Eh, wanda ake masa business.
ake haya da ita. Na kai faci ne wata ran muna hira haka da sauransu, yake ce min ai mota ta, yake irin maganar mota ta ta zo an yi gyara, an yi kaza kaza.
Ta samu matsala.
Sai nake ce ai to ai ni ban taba ganin ka a cikin mota kana zirga zirga ba. Yace a mota haya ake da ita. Bus ce da shi, kullum manyan kuɗaɗe na shigowa, kuma gurin faci ne da shi.
Amma bai raina ya ce a tunda ina da bus ana mun business ba, bari in koma in kwanta.
Eh, kuma da kuɗin faci aka sai bus ɗin.
Kuɗin da za a dinga kamun in dinga amfani da shi.
To ka tuno matashi ya gama digiri, kai ka san abu ne mai wuya a Najeriya.
Gaskiya.
A inda nake jinjina wasu, most especially 'yan arewa, akwai waɗanda gaskiya suna yi su bar arewa su tafi kudu suna yin okada.
Neman kuɗi, haka ne sosai.
Sosai.
Duk muna ganin su.
Wallahi muna gani.
Suna hustle sosai. Akwai wani gaye da ya gama daga Sakwata ne ko ina ne da wannan ɗin shi ya ɗan yi trending, first class graduate. Na manta course ɗin da ya karanta.
Okay. Wanda yake goro ko me?
Harkar jari bola yake a Lagos. First class fa.
Akwai wani wanda yake goro, sana'ar goro shi ma.
Yake harkar jari bola a Lagos.
Jari bola.
Certificate din shi wani abokin shi wanda suka karatu tare ya yi leaking online. So I was like feeling pity for him a lokacin, irin ya za a yi first class graduate dan Allah, after all the struggle ya zo yana jari bola. Ka san da aka interview da guy ɗin nan, daga ni har shi abokin nasa da ya ɗora wannan ɗinsa a social media yake ganin abokinsa wahala yake, duk ya fi mu arziki.
Wallahi. A to ai haka ne.
Ni da nake Ni da nake sympathizing for the guy. Na zo na ce to ai wannan ogana ne, na samu dama wajen shi zan koma hustle.
Kwarai kuwa.
Sosai.
A saddan yana da gidaje biyu.
Wow.
If labari in ban manta labarin Yana da gidaje biyu.
With jari bola.
Ai jari bola din is not irin, let's say maybe shi ba bolan yake zuwa yana ɗiba ba.
Ba bola yake zuwa yana ɗiba ba.
Siye yake in an kawo ko something like that.
Okay, irin yara ɗayan gwangwan zaka ce.
Eh, gwangwan ai shi ne ai
Yan
Shi ne
jari bola tun farko din.
Okay. Ah.
Haka ne.
Shine
Shine jari bola din ai. To amma this guy is living more than a banker. A chartered banker ba zai nuna mai samun kuɗi ba.
Kwarai kuwa.
Tunda Ga freedom.
Kuma ga freedom.
Ga freedom.
Wallahi.
He can go to wherever he wants to go.
He can wake up and decide not to go out.
Yes.
Haka ne.
So kaga sana'a kowace iri ya ce, duk daudarta ka yi ta. Akwai wanda na sani riwaya ne.
In dai sana'a ce.
Riwaya din wannan yake mota yake dan wannan. Amma an ka gan shi kai da kanka aka ce ma riwaya ne, zaka ce anya ga nan riwaya ne. In da ba fop in ya ɗau wanka ya zo ya tsaya.
Bayan ya gama aiki ba.
Eh. In ya ɗau wanka ya tsaya, in aka ce ma wannan a wani ministry yake aiki, zaka ce, "Ah, eh, gaskiya ne."
Ba za ka musanta ba.
To amma riwayan shi yake yi. Amma kuma da riwaya din sai yake packaging din kansa. To in wani ne ba zai ba.
Ba zai ba gaskiya.
Ba zai ba ko kaɗan.
Zai ce as handsome as I am, in je ina wani kwakwance waya wani mai, you see?
Yanzu magana da nake so na yi, ka gane, shine su masu ƙananan sana'o'in nan, a ce yaro an bashi jari, ka gane, zai fara sana'a. Shawara nake so na basu: ku ajiye mata a gefe.
Eh, a wannan dama dole ne.
Ku ajiye social life A gefe.
A gefe. In ka tara ka yi.
Just focus on your business, ka gane? Idan ka kai matakin da zaka kula mata, zaka kula su.
Da kansu za su dinga zuwa.
Wallahi da kansu za su neme ka.
Sa'annan kuma
Wallahi.
Ai sun ja nake zaki opposite.
Sa'annan kuma
Gaskiya ce.
Ka san gaskiya ce.
Sa'annan kuma mata, Mufi da ku nake yanzu, Mufi da Sarauniya, idan kun je patronizing masu ƙananan business, ku biya.
Eh, kuma a daina irin mugun
Eh.
Kaman yaya mu biya ba
mugun tayi.
Yawwa, to
ma biya ne da.
Ai, yawanci-
Shi ne ai yanzu ai ya kamata ya warware maganar nan saboda masu
I don't
Eh, da wani kaji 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 kaji.
Na san inda ya dosa.
Ka gane ai.
Idan kuka mai fari da ido ya ce, "Ah, hajiya, ki bar shi kawai wallahi."
Kaga kaga kaga.
No,
Wallahi baka san wani abu.
Ina irin murmushin sarauniyan nan.
Yawwa.
Ai ya gama.
Kana yin murmushin zai ce, "Ah,
Ki tafi kawai, ki tafi kawai.
Kana ji, kana ji.
Barka.
Ƙara da wancan ma.
MK, kana ji? To God who made me, akwai lokaci dab da zan shigo nan ne da yake akwai aiki da aka min, sai zaman to kafa na ya dan samu, akwai, ba zan ce matsala ba, irin dai yana dan taba kaga yawa to so I don't have
Yana dan Fluctuating.
Sai ka ce network wai fluctuating MTN.
Kana ji? Sai na kafin in zo sai na shiga kasuwa na sai magani, likita na ya rubuta min maganin da zan yi amfani da shi, sai na siya. To gun kafin aje a kamun sai shi gan ya ce in zauna a nan wajen. So sai ga irin yara ina masu wanda a nan Ibo Road a Kano, Ibo Road by Market, irin yaran nan da suke yawo da irin kaya gwanjina.
Eh, yeah.
Kin gane? Irin gwanjina.
Masu hawking ɗin kayan sawa.
Yawwa, ka gane? So sai ya zo, a yayata, ga wannan ki siya zai miki kyau. Sai na ce ai ina da irin shi, irin kaya ne dai na shan iska haka mai kyau. Sai na ce ina da irin shi, sai dan Allah ki siya zai miki kyau. Ya ce min 1,700 ne ko? Sai na ce ka siyar min 1,000? Like kana ji, sai na ce ka sayar min 1,000, sai ya ce a ai na faɗi yayata, dan Allah ki siya. Irin ka gane yayi yawo.
Ya sha wahala.
Bai samu mai siya ba.
Oh my goodness. Ya yi yawo ya gaji, irin ya dage min fa, irin I felt embarrassed, ka gane, saboda ya ƙi ya tafi. Sai na ce kana so in siya? Sai ya ce eh, dan Allah ki siya, ki kawo 1,200. Ka ku manta 1,700 ya ce min.
Ya zabtare 500.
Ya cire 500.
Da na ce 1,000 sai ya ce a to ki dan kara min ko da 200 ne. Ka san Allah nawa na bashi? 2,000.
Anya.
Na ce ga 2,000, ka san me yasa zan siya? Sai ya ce a. Na ce ka ban tausayi, so ga 2,000 gashi ka riƙe. Maybe ma yana kallo na kuma ya sani. Na ce ga 2,000 gashi, okay, ban da cash. Sai ya ce ai ina da account number.
You see?
Ina da account number. Sai ce ki min transfer.
Kika tura ne.
Muka yi na Opay ya ƙi yayi, sai ka min Zenith ne ko GT ne, sai na yi masa transferin 2,000 sa. Ya ce har ya bar gun yana samun albarka.
Kin ga irin wannan ya taɓa faruwa da ni.
Kin
Kin gane? Na fita ne na je siyayya. To ina dawowa sai na cikar da wani babba ne, magidanci ne. Ina ga yayi yawo bai samu yayi ciniki ba. So kawai sai na ga wani jacket a gunsa, masu yawo yan gwanjo.
Suna ɗan yawo da jacket masu zafi.
Mai ɗan kyau, yawwa,
Zafi.
Mu da
Shi ya san me yawa.
Irin bend down select ne ko ya okirika.
Ka ku tona mana asiri mana. So ka gane? Sai na gani sai na ce kai, jacket ɗin nan yayi kyau. Sai na ce nawa ne? Sai ce 2,000. Ya ce 2,000? Ya ce eh. Ce kai, wallahi yayi kyau. Gashi bani da kuɗi tare da ni yanzu yanzu na gama siyayya, so I don't have enough money. Sai ya ce nawa ke jikinka? Ya ce ah, na ma ji kunyan gaya mai abin da ya rage. Ka gane? Gaskiya bai kai ma abin da ka gane. Eh. Ya ce nawa daidai ke jikinka? Na ce wallahi 600 ke jikina.
You see?
Ya ce kawo.
Na sarki.
Kaga yayi ne yana yawo ba.
I felt bad. Na ce malam, na ce ah malam, 600 kuma? Ya ce ka kawo. I felt bad. Ka gane? But haka na bashi 600 Na karɓi jacket.
Ɗari shidan nan. Haka ne, akwai irin mutanen da, okay, let me bari ku ji mutane masu kallon mu. Akwai mutanen da za ku ga suna especially irin a titi ɗin nan, ka fito bakin titi za ka ga baba tsoho yana tallar ruwa, pure water.
Ruwa.
Wa'annan irin mutanen ni na sha irin Okay ba haji yata ga ruwa ki siya, sai in ce baba, idan na karɓi ruwan nan na baka kuɗi, za ka koma ka je ka zauna
Wallahi.
Ka je ka ɗan huta.
Sai ya shiru haka, sai in ce to shikenan baba, ga 1,000, ka je ka ci gaba da sayar da.
Haka ne.
Akwai satin mutanen da kawai in ka gansu a titi suna sayar da abu,
Wallahi, kin ga Isa-
Baka buƙata.
ba ma sai an ce ka yi patronizing ɗinsu ba, za ka yi.
Shine.
In most cases, in most cases.
Kaga maganan da Isa yake faɗa wai irin in mun ga mai ƙaramar sana'a, wallahi askarawan mufi.
Ku ne ba za ku ce ku ne ba za ku ce ba.
Ke ma kina Ah, ke ma-
Eh mana, ta yi dama hada ni. Ina matuƙar jin tausayin in ga yaro ko baba tsoho
Sosai.
magidanci ko tsoho.
ko magidanci ko waye. Ya ni ba ma na irin idan ko ina sa ba ko a zo a ce a roƙe ni a ce irin dan Allah ka siya ko waye, ni ba na iya taya Abin mai karamar sana'a.
Shine.
Wallahi ko mamanmu ta sani, ko irin masu kawo abu gida haka, yara irin da zaki ga suna ɗauko albasa da yawa da yawa su
Ana talla.
Eh, masu kawowa.
Wallahi ba na tayawa. Akwai time da irin ba yanzu mun wuce Ramadan ba, irin an yi wahalar kankara, zaki ga yara suna zuwa suna ɗaukan haka, zaka ji maƙota ana ta dan Allah a siyan mana kaza.
Kaza, kaza, eh.
Ni gaskiya ba na iya taya irin abin nan. So ni abin da nake ji a raina shine kai tun da ka akwai wanda ka wuce, akwai wanda ya wuce.
Ka fi ƙarfin abin.
To kai ka taimaki wanda yake kasa
Wanda ka wuce.
Ƙasa da kai, haka ne.
saboda ya ɗauko.
Kawai ma'ana akwai sana'ar masu sana'an da in kaga suna yi, bai ma kamata ku tsaya kuna bargaining ba, ana tayawa.
Shine. Shine gaskiya. Gaskiya bana irin wannan.
Kawai in sun gaya ma kuɗin nan, ɗauka ka ba su.
Most cases ma, ka gane, ina ga irin mutanen nan sai in siya abin su na raba kawai.
Ina da abokin da idan muna tafiya da shi, misali ko za mu ɗan je wuri mai nisa, muna tafiya da shi a mota, idan zan sai abu a hold up, idan na miƙa kuɗin, zuge motar nake mu ƙara gaba, sai dinga cewa wai kai irin alhajin nan ko ya dinga zagi na. To amma I know I know I know the feeling.
Bai san abin da kake hange ba.
Idan na ga yaro matashi kamar let's say 14, 13 zuwa ƙasa yana hawking, na san cewa idan baban shi director ne ba zai zo ya hawking
Ba zai ba.
Ƙwarai kuwa.
Idan baban shi yana wani profitable office ko yana ɗan kasuwa, ba zai zo ya wannan abun ba.
Yana da hali, Yana da wani business, eh. Haka ne.
Gaskiya ne.
Idan misali na Yawwa, idan misali abin da zan siya a hannunka 250 ne, na baka 500, idan na karɓi 250 ɗin nan na ajiye, gaskiya ban ga me zan yi da ita ba.
Most cases ma they are orphans.
Misali idan uzurin tafiya nake yi, gwara in ban ma ita ka ƙaru.
Shine.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Ko kuma idan ma na karɓa, idan da akwai wanda yake da misali nakashashe kenan a kusa da wajen, sai in ɗauka in bayar. Amma abokin nan na ya ce wai kai irin mai kuɗin nan, wai sai ka dinga irin wannan abin, sai in ce ba za ka gane ba, saboda shi dama abokin da ɗan jagaliya ne. Duk wanda ya san da ya san da irin abokanan irin waɗanda muke raha Eh?
Abokin dan jagaliya fa.
Dan jagaliya ne.
Ba jagaliya.
Ba ni na ce ba, ba ni na ce ba, ba ni na ce ba.
Ai ban ɓoye ba.
Ai tambaya ne na ce abokin jagaliya.
Yau MK saboda kyan da yayi, gaskiya na wani. Ni ba zan takale sa ba.
Mufi, kake damu, ni ban ɓoye ba, dan jagaliya ne ni. Na gaya maka I'm from the ghetto.
Ghetto, yes.
So I don't care if you call me dan jagaliya ko dan whatsoever.
Kwarkwar sino kawai.
As long as idan muka je waje dai in ka daga hannu zan daga, I don't care.
Aje bako. I think mu karkare shirin nan anan saboda we have a lot of things to talk about. Muna da abubuwa da dama da za mu yi magana a kai. Oh, what do you think?
Yeah. Ina ga lokaci ma ya ƙure ko?
Eh, to ai kun san idan muna ta tattauna abubuwa haka sai ku ga ba ma ma irin tunanin cewa fa
Ai, abin da ya ɗau zafi, kowa jininsa ya tafasa.
Lokaci.
lokaci is against us ko?
Yana hararan mu.
To a daidai wannan lokaci, masu kallon mu da sauraron mu, zan so ku yi sallama da Sarauniya.
Sarauniya Sangaya.
Sai kuma Prince of
Sai wani lokaci R&B, sai wani lokaci.
Na gode, sai kuma
Sunana Mubarak. Matasa, dan girman Allah ku kama sana'a. Dan saboda na kusa fara rashin mutunci. In the sense that kana abokina, na je na ciyo sofa, na samo 10,000 ɗita, kaka zo ka ce zan baka 1000 a ciki. Ba zan baka ba.
Abokan MK sun shiga uku.
Ojen 2K.
I no go give you. I will not give you. Kowa ya fito ya nemi kuɗi. Dan yanzu kuɗi ne yake juya everything. Ka fito ka cire daga kai sai singlet.
Wallahi.
In kana da quality da ko ƙarfi, ya ake kiran ƙarfi ne da turanci?
Strength.
Strong.
In kana da strength. Ka tashi ka riƙe shebur.
Okay, if you are strength and you have the ability.
Ka kama shebur ka nemi kuɗi da ƙarfinka. Yanzu babu wanda zai ɗauka ya baka in baka nema ba.
Gaskiya ne.
Nobody will give you.
Especially wannan yanayi da ake ciki.
Ya
Ko dan
Kuma ana
Dan rayuwa.
uwanka, ko dan uwanka ne, wata ran dole zai ji ya gaji.
Yawwa.
Dole zai ji ya gaji.
Haka ne.
Kuma ka nemi halak ɗinka. You don't need to do shady deals to make money.
Haka ne.
Arziki na Allah ne.
Just use your brain.
Shikenan.
Don't work hard oh. I'm not saying work hard hard. A'a. Work smart, kai amfani da kwakwalwarka, kana ɗakin ka ma za ka iya yin kuɗi.
Haka ne.
Sosai.
Ba wai kai kuɗi ba, za ka iya samun kuɗi.
Wannan yanayi ma da ake ciki.
Kuma ban ce ka je ka yi fraud ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Akwai abubuwa da dama.
Ya katse mu.
Yes, kar ka yi fraud. Yes, it is a bad thing.
Kar ka yi sata.
Eh, kar ka ce wai farar fata kake cuta, ba mutum bane dan kamar ka.
Haka ne.
Haka dai wallahi.
Ehe, kar ka je ka yi sata, kar ka je ka sa hannunka a abin da ba shi da kyau.
Ba shi da kyau.
Amma idan ka zauna ka yi tunani, okay, idan na yi putting 1 plus 1 together, aka ce 1 plus 1 zai bada 2 ko?
Zan iya samun two.
Yeah.
To ni idan na yi putting din 50 da 50 ai zai ban 100.
100.
You understand? Like, you just need to create something that will bring money. Ba wai ka je kana wai "Ah, Alhaji wani barka ne."
Faranci.
Ina.
Ciao, ciao. Barka.
Ciao, ya zuciya.
Ana faranci for what?
No. Ku tashi ku nemi sana'a.
Amma gaskiya MK kai wannan abin da ku na ga abin ya ɗan karɓe ka ne.
Wallahi ya
Ga wannan faɗan za a ƙarasa shi a bayan fage.
Za mu ƙarasa shi a bayan fage.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina ga za mu dakata a nan, saboda in na biyo wa MK da Isa, wallahi ba za mu bar shirin nan ba. So kada ku manta, kada ku manta ku bibiye mu a duka social media platforms ɗin yadda da zarar mun ɗora abubuwa za ku gani, saboda wannan shiri kuma kun ga yadda yake zafi a matsayina na zafafa.
A dai kama
Ko ya kuka gani?
Zafafa.
Zafafa farko. Ai, in kika ce zazzafa guda ɗaya kenan, zafafa kin ga kenan yayi
Zafafa.
Multiple.
capitalizing multiple yawa da yawa.
Gaske dai abin da ta faɗa shine daidai.
Menene?
Zazzafa ɗin shine daidai.
Shi kaɗai?
Shine daidai.
To kai dai yanke ba sani ba yawa ne.
Bayan dawo wurina.
Jama'a, jama'a, ni ce dai taku zafafa ku muvi.
Ba ta dawo ba yanzu.
Ba ta yadda ba.